Yadda Ado Gwanja ya rikirkita 'yan mata da samari a ƙasar Nijar. Kamar dai yadda muka sani, shahararren mawaƙin nan na Hausa wato Ado Isa Gwanja ya yi waƙarsa ta War wadda ta ɗauki jama'a a TikTok har ma ake hawa ake yin cece-kuce a kanta. To ya ƙara yin sabuwar waƙa mai suna Cas. Kamar yadda wannan cece-kuce da aka yi a kan Cas ya gama duniya, ya zagaya ko'ina akan yadda aka dinga yin surutai akan cewar Ado Gwanja yana ɓata tarbiyyar matan Arewa. Har ta kai ga wani shahararren lauya ya maka shi a kotu. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka yi mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kar ka manta da sunan wannan tasha tamu mai albarka, Arewa Global. Muna godiya. Ita dai wannan waƙa da aka fi sani da Cas, tun kafin ya sake ta ya yi bidiyo nata ne a TikTok, wanda mutane suka fara ɗauka suke ta yi suna ɗorawa su ma a kafafen yaɗa zumunta, wanda har ta kai ga an fara surutu a kai. To su kuma Nijar da suka ga cewar mu mawaƙin namu ne a Najeriya kamar ba ma buƙatarsa, suka gayyace shi ya je da ya yi masu show, wanda hakan har ya burge 'yan mata da samari suka rikirkice suke ta taka rawa a gurin. Wanda za mu kawo muku bidiyon yadda abin ya faru a ƙarshen jawabanmu. Wanda za mu nuna muku yadda 'yan matansu da samari suke ta taka rawa suna gwangwajewa a kan wannan waƙa tasa mai suna Cas, wanda ya haɗa da waƙar tasa wadda ta yi tashe a baya mai suna War. Kamar yadda wannan mawaƙi dai da aka sani ya fara yin waƙa ne irin na mata, wanda da mata ne suke yayinsa, wanda yanzu ya kasance mata da maza kowa ɗokinsa yake yi akan wannan waƙoƙi da yake yi, wanda ta kai ga ya shahara ya sanu, wanda duniya ta san shi yanzu. Har walau dai in ƙara cewa wannan shahararren mawaƙi ya kai inda duk yake buƙata a rayuwarsa ta duniya. Sai dai abin da ba a rasa ba wanda ake cewa ɗan adam baya rasa buri. Kamar yadda wannan show na wannan shahararren mawaƙin Kannywood ɗin mai suna Ado Gwanja ya rikirkita mata da samarin Nijar. Kar ka manta mai sauraro, mun ce za mu kawo ma bidiyon, ka daure ka ci gaba da kallon mu, za ka ga abin da zai faru a ƙarshe. Wanda ta kai ga mata 'yan Nijar da samari sun gwangwaje, sun rangaɗe, sun taka rawa, sun cashe, sun nuna wa cewar Najeriya ita take tsanar mawaƙinta, amma su duk yadda mawaƙinsu ya kai suna goyon bayansa kuma suna yabon waƙoƙin da yake yi. Wanda wasu daga ciki suke yin bidiyo suke cewa kamar mawaƙi Ado Gwanja wai a ce a Najeriya ana cewa ba a goyon bayansa. Wanda har wasu daga ciki suke zagin lauyoyin da suka danƙara shi a kotu ƙara. Har wasu suna ta cece-kuce a kan hakan. To mai sauraro, wanda hakan ya janyo wannan waƙa ta ƙara sanuwa, ta ƙara ɗaukuwa a cikin wannan ɓangare namu na Arewa. Wanda sanadiyyar wannan ƙara da aka kai shi ne mutane suka fara challenging ɗinta a TikTok, wanda mutane suka dinga jira kafin a saki wannan waƙa, har waɗansu suke yi mai comment a shafinsa na yaɗa da zumunta akan yaushe zai sake ta. Wanda daga ƙarshe dai ya kasance ya saki wannan waƙa na Cas, hankalin masoyansa ya kwanta ga yadda suka ji wannan waƙa, yadda suke so haka suka ji ta. To mai sauraro, kar ka manta dai da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Global. Idan wannan shine karonka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka yi mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Muna godiya. To mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka domin sake samun zafaffun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.